Maganar salvaging ne, shi ne abin da ake yi yanzu. Maganan kowa ta kansa yake. Magana guda ɗaya ce, APC dai ita ce PDP, wasu ɗaya ubansu ɗaya. Wallahi ko mutane ku tsaya da neman addu'a wajen Ubangiji da tuba da miƙa wa Allah lamari da neman mafita, ko kuma wallahi haka za a tafi. Sincere speaking, shine babu wani maganan yanzu wani ya zo shine jiya, shine shekaran jiya, shine yanzu, shine abin nan. Ku tsaya ku yi kanku tsari tun daga ward. Duk wanda zai fito ya ce ni a zaɓe ni, wallahi kar ma ku fara, ba dan mutumin banza ne. Ko ku haɗa kanku daga ward, ku fidda mutum ɗaya, ku ce mu muka tsaye da kai, kuma ba ma buƙatan kuɗinka ka zo ka yi campaign, mu za mu yi sponsoring. Me sponsoring ɗin? Ɗan siyan ticket ɗin ne. Ku haɗa taro sisi ku nema zaɓaɓɓun da kuka haɗu a ward, kuka fitar da mutum ɗaya a cikin ku, ku zama ku ne majalisansa. A tafi a local government, a cikin ku, ku da aka yadda da ku aka ce zaɓaɓɓu a cikin ku, fitar da mutum ɗaya, ku ce kai kuma ka zama mana ciyama. Ya ce ba zan yi ba, a ce kai mun fahimci mutumin kirki ne, ba al'umma ba ta nema ba, kana taimakonta, kana kaza, kai ka zama mana. A zo gwamna, a fitar da irin wa'annan zaɓaɓɓun mu, bayin Allah suna nan, suna cikin gida, waliyan Allah ne, in sun yi addu'a Allah zai yayi mana bala'i. Irin su mu ce su za su zama mana gwamna. Zai ci kuɗinka? Zai zalunce ka? Haka ka zo shugaban ƙasa kai haka. Wani yake cewa wai ai ƴaƴan banzan wai suna nan su da kuɗi suke. Ka cire kuɗin Buhari, kuɗi ne kawo shi? Ba naira 10 ka naira 20 ɗinka ba ne? In naira 10 ka naira 20 ka zai kawo irin Buhari da ba shi da kataɓus. To ku ashe tun daga ƙasa za a iya irin wannan gyara ɗin har sama. Kuma yanzu ba maganan musulmi, maganan kirista, maganan bafulatani, maganan bahaushe, maganan mai ƙarfi, maganan marar ƙarfi, maganan wane ne, duk yanzu ba wannan maganan ba ne, maganan mutumin kirki ne. Da musulmin da kiristan da bafulatanin da bahaushen da inyamurin da bayaraben da ɗan kudun da ɗan bokon da wanda bai bokon ba da gardi da kowa, yanzu suffering yake yi, kuma suffering ɗin 'ya'yan banza. Ko ku fitar da na kirkin, kuma akwai su, mu zo dukkanmu mu samu kwanciyar hankali, ko kuma haka za a yi ta tafiya. Irin wannan kashe-kashen ba zai tsaya ba. Shine maganar gaskiya. Misali na gaba, qatlul mubashir, a tura cikin gida a kashe wancan, a kashe wancan, a kashe wancan. Neman alfarma, neman girma, kisa na walakanci, walakanta rai ɗin. Misali, direbobi, road safety. Wani ya tare ni a Saminaka sati ɗaya da ya wuce, sai na ce, "Who are you, by the way? Ka gaya min kai waye tukunna." Sai ce ai shine zai tambaye ni ni waye. Na ce a'a, kai ka tsaye da ni, sai ka gaya min kai waye tukunna. A lokacin kowa ya san shigo Saminaka yadda ake yi, kowa ya san shigo Saminaka, duka duka bai fi kilomita 2 ba, amma wallahi sai ka yi minti 20 kafin ka fita. Me kake nema a gurina? Road safety akan hanyar da babu safety, hanya mai rami, ramin da suka tsaye da ni saboda makar a gudu musu akan kwalta kuma ya tsaya. To direba da motansa zai ji, da talaucinsa zai ji, ko da renewing driving license, ko renewing katin mota, ko da wanne zai ji? Ba zai iya gyara tayan mota ba, haka zai ɗebi mutane, haka za a kashe. Yau an mutu a can, yau an yi accident a can. Kaga mota ba haske, ba wuta, ba komai, a ce ya ba da naira 20 ya wuce. Kai kuma motan ka sabuwa dal da komai, yanzu ka sanja driver license, ka fitar, ka miƙa, ka ba da sabbin takardu, a ce sai ka kawo evidence na tinted, ka kawo na kaza, sai a kai ka gefe. Saboda ba ran ɗan adam ake kiwo ba, ba ita ake kula ba. Wutar lantarki, mutum nawa? Ni ina daga victims da aka kashe min ɗalibi na a wutar lantarki. Ka yi rubutu, ku kai NEPA, ku kai kaza, har yau ya tafi yaron a banza kenan, ɗalibi na ne. Ya fito ya koma gida, a lungun gida wutan NEPA ta yi ƙasa, ya kama waya, a take mutu. Duk irin wannan kisan ga sunan, gwamnati ba abin da za ta yi. Waya da ɗinmu ba gashi nan ba, waya mai wuta ta faɗi a ƙofar gidana ko sati bai yi ba, waya ta yi wajen 24 hours da wuta a jikinta, kuma tuɓaɓɓiyar waya. Duk wanda ya mutu a lokacin ya banza ya tafi. Ita ce ƙasar da muke ciki, kuma ita ce ƙasar da we are not ready to change the stupid. We are not ready. Dole mu tsaya mu kintsa, mu fitar da na kirkin, mu nuna ga na kirkin a zaɓe su, wanda ba na kirki ba a ja masa layi. Tonon rijiya a ƙofar gida, ramuka a ƙofar gida.
Abin nan traffic line ta zama abin da aka dama ake, an karya wancan, an kashe wancan, an ji wa wancan ciwo. Shan giya, a sha giya, a kashe rayuka. Ko sati bai ba, mota na Malam Abdallah ne a cikinta, yana tsaye, police sun tsaye da shi, yana so zai wuce, an ce, "A to bismillah, wuce, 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 mun ga ba matsala." Dan giya ya sha giyansa, ya gangaro da gudu, an martoci ya tsaya yaki, motan kwandem bayanta. Ko sati bai yi ba, ya sha giya. Ba abin da za a masa, abin da za a kawo shi ne ya biya. Kuma ya biya aka gama, sati 2 3 za a gan shi yana yawo. Duk shine fa wa'azin malam din. Bari in ƙara wasu misalan, don in ba a ba da misalan ba ne abin ba zai fito da yawa ba. A asibiti mutum nawa aka kashe sanadiyan yajin aiki? Ya zo emergency, cutan da in aka ƙara minti 30 ba a kula da shi ba zai mutu. A emergency, ku je su ji tsoron Allah su faɗi mutum nawa suke mutuwa a emergency kafin likita ya zo ya tsaya kansu, saboda babu tsari a asibitocinmu. Wanda zai mulki, wanda zai riƙe irin mulkin nan ne yake tunanin shiga aljanna? Gwamnan ko shugaban ƙasan ko ciyaman ɗin ko kaza ko kaza, akwai irin wa'annan ba zai shiga ɗaki ya yi ta kuka ba, ko ya rubuta resignation ya ce ya haƙura. Ba haka ba ne ba? Mata za ta aihu, babu gado. A wasu can ana kula da su, da wacce ta fara aikuwa da wacce za ta yi, wanne za a kula? Ta mutu kafin a yi. Yunwa kan dama kar ka yi magana, insecurity kar ka yi magana, duk abin da an kashe ka kana tsaye da kafar ka amma a mace kake.